الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
الفصل العاشر.
Fasali na 10.
فيما أظهره الله تعالى
Cikin abin da Ubangiji ya bayyana masa a cikin littafinsa wanda yake shine mabuwayi na daga ban girma gare shi da matsayinsa a gurinsa
في كتابه العزيز من كرامته عليه ومكانته عنده وما خصه به من ذلك
da abin da yake ɓance shi da shi.
سوى من تزم فيما ذكرناه.
Man tazama fi ma zakarnahu.
نعم، من انتظم فيما ذكرناه، نعم.
Cikin abin da muka tsara, cikin abin da muka ambace shi.
نعم، من ذلك
Min zalika, yana daga haka
ما قصه تعالى
abin da Ubangiji ya kassanta shi daga kissan nan ta Isra'i.
من قصة الإسراء نعم، في سورة سبحانه.
Idan mutum yana so ya gane, ya ƙara gazgatawa da girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya karanta suratul Isra'i. Allah na cewa: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. To wannan kawai in za ka yi tafakkuri a kai, ba za ka gane ba. Duk wanda zai ce da kai an yi tafiya daga nan zuwa Abuja misali a minti 30 ko abin da ya kama da haka, kai zai ɗauka? Ƙwaƙwalwa za ta gane? To Allah ya yi tafiya da annabi har Baitul Maqdisi cikin 'yan mintuna. Malamai suka ce abinda suke ake kwatanta 'yan mintunan nan shine alal aƙalli mutum ya kwanta ya yi bacci, idan ka ɗaga gurin da ya kwanta, in ka yi haka za ka ji wani ɗan ɗumi ko? To an ce an yi Isra'i da annabi, da Isra'in da mi'irajin gaba ɗaya an yi kafin wannan ɗumin ya baje maza Allah ya dawo. To yaya za ka yi ka gane? Ta yaya za a yi ka gane? Ai kaga ba ganewa za a yi ba. Me ake nema shine sallamawa ta haƙiƙa. Duk lokacin da ka ce in Allah ya yi magana da annabi sai ka gane, to ka janyo rigima, dan ba za ka gane ba. In wani abun ya gano, wani abun ba zai gane ba. Malaman mamai da su ake yan nursery. Idan an ɗau, idan Allah yana magana da annabi, su ma koma suke yan nursery. Daga ƙarshe idan suka gama maganganu a nan, suka ƙara gaba, sai su gane ashe magana nan da suka yi a nan ashe ba daidai suka faɗa ba, ashe abin ya shige haka. Saboda haka sha'anin annabi kawai miƙa wuya ne da sallamawa hakikatan. Allah ka azurta mu da yi. Na'am.
نعم، في سورة سبحانه.
A cikin suratu Subhana, kaga Allah ce ayi subhanallazi asra bi abdihi laylan. To su kansu da yawa daga cikin musulman ma ai sai da suka gegeta. Subhanallazi, Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanda asra bi abdihi, yayi tafiyar dare da bawansa, laylan. Subhanallazi asra bi abdihi laylan ko laylan, wato wasu abubuwa ne wanda Ubangiji ya kunshe ana. Subhanallazi asra bi abdihi, to da haka Ubangiji ya faɗa ma ya wadatar. Amma sai ce subhanallazi asra bi abdihi, sai sake cewa lailan. Idan aka ce subhanallazi asra, to kowa, kowane balarabe ya san me ake nufi da asra, tafiyar dare. To amma Ubangiji sai sake cewa lailan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakana haulahu.
Me yasa? Linuriyahu min ayatina. Dan mu nuna masa daga ayoyinmu.
Wa najmi.
Da suratul najmi, idan ka karanta suratul najmi, nan ma zaka ga yadda Allah ya kwankwada maganganu akan sha'anin shugaba na girmamawa. Wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, zu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adana, fa awha ila abdihi ma awha. Ba yan jarida, eh, ba yan jarida, kowa an kore shi. Fa awha ila abdihi ma awha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, afatumarunahu ala ma yara. Kuna jayayya ne da abin da ya gani, ko mamaki kuke da abin da ya ce ya gani?
Wa man tawat alaihi alqissatu.
Da abin da Allah ya kunsa akwai tattare a gare shi na kissa ta ainihin Isra'i.
Na'am, min azimi manzilati.
Na daga abin da yake mafi girman masa, wato matsayi a gurinsa.
Wa qurbihi.
Da kuma ainihin kusancinsa.
Wa mushahadatihi.
Ma shahada min al'ajaibi, da abin da Ubangiji ya nuna masa da ya gani na daga mamakai.
Na'am, wa min zalika.
Yana daga wancananka kariya da ya bashi daga mutane.
Qawlihi ta'ala.
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
Ya'simuka minan nas.
Ubangiji zai kiyaye ka ko kuma ya tsare ka daga mutane, wallahu ya asimuka minan nas.
Wa qawlihi ta'ala.
Da faɗinsa madaukakin sarki.
Wa idh yamkuru bika alladhina.
Ya ce tuna yayin da ainihin kafirai suka zauna suna shirya mamaki da suna shirya mamakirci.
Aya.
Waɗannan a Maka kenan. Wato sha'anin maza Allah sallallahu alaihi ba inda ya huta, wallahi bai huta ba. Da an gama da nan wani sabo ne. To nan ana Makka ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka shirya abin da suka shirya, kusan kwana 3 suna mitin akan yaya za a wannan ɗinsa, za a cutar da shi, ko dai a kore shi daga garin. An zauna ana mitin, masu cewa a kore shi daga garin wasu suna tsalle, idan aka kore shi baki ne da shi, baki ne da shi, wasu jama'a zai sake tarawa, sai ya yi ƙarfin da zai zo kuma ya yaƙe mu. Wasu ce abin da ya kamata a yi masa, a fitar da shi ko kuma a tsare shi, a yi maɗaurin talala, ba fita ba shiga. A'a, idan aka yi masa haka a danginsa wasu za su fito su ce ba su yadda ba. To ya ya kamata a yi? Sai suka ce kawai mafi sauƙi duk ƙabilun da suke Larabawa mu samo ƙato guda ɗaya, ƙabila kaza ɗauko ɗaya, ƙabila kaza ɗauko ɗaya, mu samo takobi ga yawa jini na shige da ya mun je mu je gidansa kawai mu same shi mu daddatsa shi. Idan muka daddatsa shi shikenan. Idan danginsa suka taso suka ce ba su yadda ba, to da wa za su yi rigima? Kaga daga ƙarshe sai mu kuɗi kuɗi mu biya diya, shikenan sun huta. An ji suna can suna yi shi kuma Allah na bashi labari. To daga ƙarshe sai Ubangiji ya masa izini da ya yi Isra'i, ya bar ya yi ainihin hijira daga Makka ya tafi Madina. Saboda haka masu cewa korar manzan Allah aka yi daga Makka, ba korarsa aka yi ba. Da Allah ya bai masa izini ya ce ya fita ba, ba zai fita ba, yana cikinta. Kuma Allah ya ba shi kariya. Daga gidan da ya fito sun je sun samu manzan Allah kafin ya fito. Da suka same shi kafin ya fito, Allah kuma ya ce ya fito. Ya ce da Sayyidina Ali bargon da yake kai, ya ce ya hau ya lallaɓa da bargon. Shi kuma za Allah sa salama ya fito. Da ya fito ya karanta musu wannan sura, Yasin wal Qur'an al Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul azizir rahim, litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun, laqad haqqa al qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al azqani fahum muqmahun, wa ja'alna min bayna aydihim saddan ko suddan, duk ne, fa aghshaynahum fahum la yubsirun, har zuwa nan iya nan. Ya fito ya same su duk sun kwankwanta, ya ɗibi ƙasa ya watsa musu, ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya kama hanya ya shige. Kaga Allah ya tseratar da shi daga nan.
To kuma ya kama hanya yana tafiya, nan da nan ya je kogo ya shiga. Bayan ya shiga wannan kogon nan ma bai tsira ba, aka turo. Da aka turo suka tawo suna neman sa, suka samu bokansu ya gaya musu ga inda sawun annabi yake. Suka ya dinga bi, su ba sa iya gani, amma shi yayi nasa sau dabarin yana iya gani har zuwa kan kogon. Wato Allah, lamarin Ubangiji abin tsoro ne. Kaga idan kariya zai bayar, sai a yi zaton su Jibrilu zai turo ko? A shi ba sai ya turo Jibrilu ba, ba sai ya turo mala'iku ba. Duniyan nan gaba ɗaya in ya tura mata sauro ta ishe ta. Sauro kawai ya ce ga abin da za ta ishe shi. Gashi nan dai ka kalle shi lange-lange, amma aka masa umarni aikin da zai yi, kai ba lalle ka iya shi ba. Haka kuma Allah ya yi abin da ya turo, sai turo gizo-gizo, ya ce da shi ya yi saƙa, saƙa wacce take tsohuwar saƙa. Ka san akwai sabuwa, akwai tsohuwa. Ya yi saƙa mai nauyi, ya turo kuciya, ya ce ta ɗora ƙwai a kai. Suka zo, bokon ya kawo su har gurin, ya ce yana nan. Suka ce maƙaryaci, ya za ka rena mana hankali? Ka kalle da gurin yake, wannan alal aƙalli ma ta girma kakanka saƙan nan. To yaya suka shiga? Buɗewa suka yi ko ta yaya? Suka ƙi yadda. Sai na Abubakar As-Siddiq yana cewa wallahi duka yana kallo ƙafafuwansu, da za su ɗan sunkuya za su gano mu. Amma saboda sakina da ɗumanina da sakankancewa da Allah irin na manzan Allah, shi daga kwance ma yake. Sai na Abubakar yake rarrashi, la tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka damu, kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Haka suka juya suka yi tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi daga nan. Kaga bi kenan. Sannan sun fito suna cikin tafiya, bayan waɗannan sun koma, sai suka haɗu suka ce duk wanda ya nemo inda yake, akwai raƙumi, jajayen raƙuma guda 100 wanda za a bashi. Wannan raƙuman da aka faɗa kamar kai ne a ce jeep za a baka guda 100, jeep guda 100, ai ka san da kuɗi da yawa ko? Haka aka yi. An ce akwai Suraka. Suraka shine wanda ya iyayensa sai da ya zo tarar da su manzan Allah akan hanya. Da ya kusatar da su, Allah ya ƙasa umarni ta kama shi. Da ta kama ainihin abin da yake kai abin hawansa, ya faɗo, ya yi kamar ya juya, ya gafa wannan raƙuma 100n nan fa. Ya sake duba dokin nan, ya ga dokin nan ai ta sake shi ƙasar. Ya sake tsalle ya hau, ya sake binsa. To daga nan fa ƙasa ta wawake baki, ba iya abin hawan ba, shi ma za ta iya lamushe shi. Da ya ga da gaske ba za ta kama shi, ya ce ya Rasulallah, ya amana, amana ya Rasulallah, a zuwa kulla amana ya Rasulallah. Manzo Allah ya wayo, ihunsa aka ji, aka wayo aka gan shi. Manzo Allah ya ce to shikenan, ka je, mun kulla amanar, ka tafi. Sai ce a'a ya Rasulullahi, ina so a rubuta mun a rubuce, in written. Yana tsoron kar ya yi gaba annabi ya ɓace, ƙasa ta sake buɗewa, amma inda rubutu da izinin annabi to kaga ya tsira. Sai na manzo Allah sai sallama ya sa sai na Abubakar ya rubuta masa, aka bashi. A shine manzo Allah yake cewa in ka yi haƙuri ma, da sannu za a kafa ma ainihin kambi na sarauta, kuma hakan ta faru.
Al'aya.
Ka karanta wannan aya.
Wa qawlihi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
To in kun taimake shi ko ma ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi. Ai ina mamaki in ji mutane suna cewa wai za mu kara annabi, za mu kara annabi. Waye zai kara annabi? Bayan ko a wajen yaƙi idan masifa ta yi masifa, bala'i ya bala'i, sahabban a guje suke zuwa su dawo bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bala'i in yi bala'i, bayan sa ake dawowa. Ko yanzu al'umma abin da bata gane ba, duk wannan masifin da ake ciki a duniya da bala'o'i da suke damun mu na gidajen mu da kawukan mu, ai annabi muke saki.
Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim, haka ne ko? Wa ma kana Allahu mu'azzibahum Wa hum mustaghfirun, haka ne ko?
yastaghfirun.
In dai har mutum zai gane wane ne annabi a cikin zuciyarsa, duk bala'in da ya taso ma, turawa bala'in annabi, ka ga yaya abin zai zama. Kuma tarihi, duk wanda ka gan shi yanzu a duniya a nutse, za ga ahalin sufaye ne. Abin da ya dame su sai Allah. In dai za ka dinga ambatan Allah da kyau da yawa, wani a masifar da ake ciki ma, labarin ta ma Allah ba zai bari ka ji ba, sai dai in ka fito ka ji labarin ta ma, Allah ba zai barka ka je bare ka da hankalinka ya tashi. Ai ta ambatan Allah, ai ta ambatan manzan Allah. Na'am.
وما دفع الله به عنه
Da abin da Ubangiji ya ije masa da shi
في هذه القصة من آذاهم
a cikin wannan kissa Daga abin da aka cuce shi
بعد تحريهم لهلكه وخلوصهم نجيا في أمره ولا أكز على أبصارهم عند خروجه عليهم.
Can wajen fitowarsa Allah ya riƙe ainihin maganansu yayin da zai fita manzan Allah sallama.
صلى الله عليه وسلم وذهولهم عن طلبه في الغار وما ظهر في ذلك من الآيات
Da abin da ya bayyana cikin haka daga ayoyi da kuma saukar masa da nutsuwa a kansa sallallahu alaihi wasallama.
ونزول السكينة عليه وقصة سراقة بن مالك
Da ainihin kisan nan ta Suraka dan Maliku
حسب ما ذكره أهل الحديث
Da abin da ainihin ma'abota hadisi suka bayyana shi da mutanen da masu da ma'abota su tarihi A cikin kisan nan ta kogon gari kenan, gari Hira.
والسير في قصة الغار. وحديث الهجرة.
Da hadisin nan na hijira.
ومنه قوله تعالى
Faɗin Allah maɗaukaki
إنا أعطيناك الكوثر
inna a'tainaka al-kausara
فصل لربك وانحر.
Fasalli li rabbika wanhar.
أعلمه الله تعالى
Ubangiji madaukakin sarki ya sanar da shi na daga abin da ya bashi.
بما أعطاه والكوثر
Wal kausaru, abin nufi da kausaru shine tafkin manzan Allah Wakila aka ce Ai wani tafki ne a cikin aljanna.
حوضه صلى الله عليه وسلم. وقيل نهر في الجنة. وقيل الخير الكثير.
Wakila aka ce Aka ce alkhairi ne mai yawa shi ake nufi da alkausaru.
وقيل الشفاعة.
Wakila aka ce Ashafa'atu, abin da ake nufi da alkausaru ana nufin ashafa'atu, ceto.
وقيل المعجزات الكثيرة.
Wakila aka ce Ana nufin da abin da ake nufi da alkausaru shine mu'jiza mai yawa. Babu wani annabi da Allah ya ba mu'jiza mai yawa kamar manzan Allah
صلى الله عليه وسلم. وقيل النبوة.
Wakila aka ce Ana nufin annubuwa.
نعم. وقيل المعرفة.
Wakila aka ce Ana nufin tsantsar sanin Ubangiji.
نعم. ثم أجاب عنه عدوه.
Sannan ya ansa wa, wato ya amsa wa makiyansa gabarinsa.
نعم. ورد عليه قوله.
Ya yi raddi gare shi da faɗinsa maɗaukakin sarki Inna shani aka huwal abtaru.
نعم. أي عدوك
Ai ai makiyanka Mabi makiyanka Wal abtaru su ne abtaru.
ومبغضك والأبتر. نعم. الحقير الذليل.
Abin da ake nufi da abtaru shine wulaƙantacce, makaskanci.
أو المفرد الوحيد.
Ai kuma abin da ake nufi da ainihin al'abtaru shine wato makaɗaici wanda yake maɗayaici, ba shi da kowa.
نعم. أو الذي لا خير فيه.
Ko kuma a'a, abin da ake nufi shine wanda babu alkhairi a cikinsa.
وقال تعالى
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
wallahi haƙiƙa mun baka saba'an min almasani wal qur'anil azim.
وقيل السبع المثاني السور الطوال
Wakila aka ce abin nufi da saba'ul masani ana nufin manya-manyan surorin nan na Alƙur'ani irin su Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami da shauransu. Ka ƙirga guda bakwai, wani ƙaulin aka ce su ake nufi.
نعم. والقرآن العظيم.
Wal qur'anil azimi, wani ƙaulin aka ce abin da ake nufi da saba'ul masani shine Alƙur'ani mai girma.
نعم. وقيل
Wakila aka ce kuma ba haka ba. Na
السبع المثاني.
أم القرآن.
Ana nufin abin da ake nufi da saba'ul masani shine wai shine abin da ake nufi ummul qur'ani shine Fatiha.
نعم، والقرآن العظيم.
Wal qur'an azima, da alqur'ani mai girma.
سائره.
Shauran da shauran alqur'ani kenan.
نعم، وقيل سبع المثاني.
Wakila aka ce Abin da ake nufi da saba'ul masani Abin da ke cikin alqur'ani.
ما في القرآن. من أمر.
Na daga umarni.
ونهي.
Da hani.
وبشرى.
Da bishara.
وإنذار.
Da gargaɗi.
وضرب مثل.
Da sanya misali.
وإيداد نعم.
Da ainihin wato sanya ni'ima. Sai kuma a ce wa idani ni'imin. Da kuma ainihin wato ƙidaya azaba kenan. Waɗannan abin da alƙur'ani ya ƙunsa kenan, waɗannan abu guda bakwai, babu na takwas. Shine na farko, in ka buɗe alƙur'ani abin da zaka ji yana ta gaya ma umarni, zaka ji umarni, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi, kaga umarni kenan ko? Akwai hani, a hana ka, wa bushra, akwai bishara, wa inzarin, akwai gargaɗi kar ayi kaza, wa darabi masalin, akwai buga misali ko?
نعم.
Akwai kuma wato Ni'ima.
وإيداد نعم.
A faɗa muku ni'imomi, ƙidayan ni'ima, a ce Allah ya ce kaza. Akwai kuma ƙidayar ni'ima, azaba kenan. Sai malam ya kawo guda shida, shine malam shi kuma ya ce akwai ragowar ɗaya da ya sha'afa ya manta. Saboda haka ɗayar ita ce ni'ima.
نعم، وآتيناك نبأ القرآن العظيم.
Mun baka labarin alqur'ani mai girma.
وقيل سميت أم القرآن.
Kila aka ce An bace ta ummul qur'ani ne.
نعم، مثاني.
Misali saboda maimaitawa.
نعم، لأنها تثنى في كل ركعة.
Cewa ita Ana maimaitawa, ana maimaita ta cikin kowace raka'a.
وقيل بل الله تعالى
Kila aka ce bari dai Ubangiji madaukakin sarki
استثناها لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Ya yi istisna'in ta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، وذخرها له دون الأنبياء.
Ya ajiye masa ita kuma bayan annabawa, babu wani annabi da aka ba wa Fatiha.
نعم،
Fatiha.
نعم، وسمي القرآن مثاني لأن القصص
An ambaci alqur'ani domin ainihin isasu
نعم، تثنى فيه.
Ana maimaitawa a cikinsa. Ta farko a alqur'ani tana cikin magana, za ka ji yana maganar annabi Adam, yana cikin yi, yana cikin yi, yana cikin yi, sai ya shiru. In ya gaba kuma can sai ka ji kuma ya sake ɗauko ta yana ci gaba. Haka yake yi. Saboda haka za ga ana ta maimaitawa, musamman maganar annabi Musa da sauransu, ko ba haka ba?
نعم، وقيل
Wakila aka ce
سبع المثاني.
Sab'ul masani.
أكرمناك.
Akaramnaka, mun girmama kan ji Ubangiji.
بسبع كرامات.
Girmamawa guda bakwai, abubuwa guda ɗaya, guda ɗaya ɗaya har guda bakwai na girmamawa, in ji Allah.
نعم، الهدى.
Alhuda, mun sanya maka shirya ya Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم، والنبوة.
Mun baka annan tabbatar ma da annabta.
نعم، والرحمة.
Mun sanya ma wato rahama, jin kai. Mun sanya ma jin kai, kai kanka ma jin kan ne, kuma mun turo ka kai mai jin kan ma.
صلى الله عليه وسلم، والشفاعة.
Mun ce kai mun baka ceto.
والولاية.
Mun baka wilaya.
والتعظيم.
Mun baka ta'azimi, shine girmamawa.
والسكينة.
Mun baka sakina.
وقال وأنزلنا إليك الذكر.
Wa qala, ya ce Mun saukar ma da alqur'ani zuwa, mun saukar da alqur'ani zuwa gare ka.
نعم، الآية.
Karanta wannan aya.
وقال
Qala, Ubangiji ya ce
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Turo ka ba face ka fatan nasi, baki ɗayan mutane, bashiran wa nazira, mai bushara kuma mai gargaɗi.
صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى، نعم.
Kowane annabi ana turo masa wani yanki da za a ce je ya kira, amma manzon Allah sai aka ce ka fatan nasi.
وقال تعالى
Allah maɗaukaki ya ce
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Ya Rasulullah, ya gaya musu, ya ayyuhan nasu, ya ku waɗannan, ya ku mutane, mutum da aljan, ya ku mutane da kafirai da musulmi. Inni rasulullahi, ni manzan Allah ne, inji manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ilaikum, Allah ya fito ne zuwa gare ku, Jami'an, baki ɗaya, kowa da kowa.
نعم. الآية.
Karanta wannan aya.
قال القاضي رحمه الله: فهذه من خصائصه.
Qadi ya ce, Allah ya yi masa rahama. Aya tana nuna keɓanta ne daga manzon Allah
صلى الله عليه وسلم.
Da Allah ya keɓanta manzon Allah da shi.
نعم.
Wani annabi da Allah ya ce da shi kafatan sai manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى: وما أرسلناك من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Lokacin sarki ya ce, Ba mu turo wani manzo ba face da mun ba shi harshen mutanen nasa don ya bayyana musu. Idan aka turo wani annabi, aka turo wa Bahaushe annabi misali, an gane, sai aka turo inyamuri wanda baya jin Hausa, aka ce ya kira su, da me zai kira su? An zai sha wahala. To duk annabin da za a turo, dan yaran ake turo. Ba wani annabi da za ka ɗauko shi ka kai shi wajen wani yare, a bilisani ƙaumi, za a tura shi da harshen mutanen sa ce kira su, an gane ko? Kuma za ka samu mafi yawancin su, za ka samu su 'yan asalin garin ne. Bai ballantana a ce bai ba ko daga zuwa ba, dama ɗan garin ne.
فخصهم بقومهم.
Saboda haka sai ya keɓance su bi ƙaumihim, da mutanen su.
وبعث محمد صلى الله عليه وسلم إلى الخلق
Sallama sai ce da shi ilal khalqi To in har can kowane annabi za a ba shi yaren mutanen da zai kira, to shi kuma zaka da aka ce da shi ilal khalqi kafatan, kenan babu wani yare wanda annabi bai iya ko bai san shi ba.
كافة.
Wannan zai tabbatar ma da cewa akwai mutanen da da yawa a cikin sahabban manzon Allah ya ce, wani ka je ka kira mutane kaza, ya ce ya Rasulullahi, ba sa jin hau larabci, ce ka je mana. Idan ya je da ya ce assalamu alaikum, suna ansa masa, suna fara mar yara, sai shi ma ya juyo. To in an baka lamuni ka je ka yi, yaya shi wanda ya baka lamuni zai yi? An fahimta ko? Wato wani lokacin ana cikin haska ma kana sai ka yi kamar ka gane, ka ga kamar ka gane, kawai sai a yi ma. Shi sa za ga da yawa wani lokacin ana karanta hadisin annabi, ka gama faɗa a nan, in ka gama faɗar abin da ka faɗa, in kai gaba sai ka warware maganar da ka faɗa a nan, saboda ba kai a ciki. Ba a gane abin nufi shi ne, shi manzan Allah wata rana sai na Abubakar yana cewa, ya Rasulullahi, da za ka mu'amalance mu yadda kake, ba wanda za ka kula a halitta, dan ba daidai kake da halitta. Haka ne ko? Saboda haka ana dawowa ƙasan mu. To Ubangiji duk duniya ba da wanda zai magana da manzo Allah yake magana, da iya annabi yake magana. An fahimta ko? In yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wani ya gane, wani ko ba zai gane ba. Eh.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kama ƙala sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
بعثت إلى الأحمر والأسود.
Ya ce an turo ni zuwa ga jajaye da baƙaƙi.
وقال تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafifici da kanka. Idan kana kidaya, menene yafi a gurinka? Ana jina, annabi zaka fara cewa daga annabi, to sannan sai ka ce sai kai, ba daga ni ba. Ko ba gane ba? Menene yafi a duniya? Me ka fi so a duniya? Ai kanka ko? To yanzu addini ya ma gyara. Haramun ne ka ce kai kanka ka fi so. A'a, Bahaushe yana cewa wai daga san kanka sai san waninka ko? To kuskure ne. Daga san annabi, to sannan sai kanka. An fahimta ko? Wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, iyayenmu ne.
قال أهل التفسير: أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Ma'abota tafsiri suka ce, Eh, shine mafifici da muminai daga kawukansu.
أي أنفذه فيهم.
Abin da ya zartar a kansu.
من أمر.
Na daga wani lamari.
وهو ماض.
A wannan shuɗaɗɗe ne a kansu, ya an riga an gama kawai.
كما يمضي حكم السيد على عبده.
Kamar yadda yake shuɗewa hukuncin shugaba akan bawansa.
وقيل اتباع أمره
Wakila aka ce bin umarninsa
أولى من اتباع رأي النفس.
Shine mafifici daga bin ra'ayin kai.
وأزواجه أمهاتهم.
Matansa iyayen muminai ne.
أي هن في الحرمة كالأمهات.
Ai su a cikin alfarma Kamar iyaye ne.
حرم نكاحهن.
Ya haramta a aure su, saboda su matan Annabi, ana ji da kyau, ko ta kaba ba su ba. Wa ake wa ta gaba? Wanda ya mutu, ko ba haka ba ne? Wanda ya mutu shi ake wa ta kaba ko? To shi maza Allah ai ba rasuwa i ba, a ba rasuwa i ba. Ina jin cikin satin nan ina jin karatun wani yana tsalle, ya ce Allah a cikin wannan hadisin ne da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda yi masa salati ko duk wanda ya gaishe shi ko kuma ya je raudarsa ya yi sallama, manzan Allah zai ansa masa. An gane? To Allah yana dawo masa da rai gwargwadon yadda shi Allah ya sani ya yi masa. Oho dai, ko ma me ya faɗa, ya yarda kenan manzo Allah yana ansawa. An gane ko? Saboda haka ba za a iya minti 1 ko minti 5 ba tare da wani ya ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah ba. An gane? To da an gama sai a ɗauke ran, sai a dawo. To shi yasa su bayan wafatin Annabi ma ba matarsa da ta yi aure, saboda ira ta yi aure ne akan aure ba zai yiwu ba. An fahimta ko? Saboda haka waɗannan su ne wato tarakuna wanda Allah ya kafa musu. Ba wani musulmi da zai zo ya ce ina son matar manzo Allah, babu. In za ka iya auren babarka, to wannan ma haka take, yadda mahaifiyarka take haka wannan take a wajenka.
تكريمة له.
Don girmamawa gare shi.
وخصوصية.
Da kuma hususa a gare shi.
ولأنهن له أزواج في الجنة.
Domin su matan manzan Allah masu ne matansa a aljanna. Ta iya yiwuwa matan da muka mutu muka bar su, in muka je lahira ba su Allah zai bamu ba, ya bamu wasu, ya ɗau aura mana wasu mu tafi. Amma shi stam Allah yi su matansa da su zai tashi ranar alkiyama.
وقد قرئ.
Kuma an karanta.
وهو أب لهم.
Shi uba ne gare mu.
ولا يقرأ به الآن.
Amma wannan karatun ba a karantawa da wannan kira'ar.
مخالفته المصحف.
Saboda ya ta saba da musahafin Usmaniya.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
أنزل الله عليك الكتاب والحكمة.
Hakika Ubangiji ya saukar maka da ainihin anzalallahu me?
عليك الكتاب.
Ya saukar ma da littafi, wal hikima, da hikima.
الآية.
Ka karanta wannan aya.
قيل.
Ƙila aka ce Allah ya baka falala wacce take mai girma da annabta.
فضله العظيم. بالنبوة. وقيل.
Wakila aka ce
ما سبق له في الأزل.
Da abin da ya gabata daga gare ka na azal.
وأشار الواسطي.
Wasiɗi ya yi ishara.
إلى أنها.
Cewa ita ishara ce Zuwa ga ainihin ɗaukan gani.
إشارة. إلى احتمال الرؤية. التي لم يحتملها موسى عليه السلام.
Wanda annan Musa ya kasa ɗauka. Ganin me? Shine ganin Allah. Allah ya so ce sun madana fatadalla, matso dai ya Rasulallahi, matso dai ya Rasulallahi, matso dai ya Rasulallahi. Sun madana fatadalla, sai Ubangiji ya sa hannunsa ya dafa ƙirjin manzan Allah, sai ya ce sai aka kimsa min ilmul awwalina wal akhirina, sai na san ilimin na farko da ilimin ƙarshe. An gane ko? Amma wannan abun ba fa Allah ya buɗe masa hijabi ya gan shi ba. Musa cewa aka yi lan tarani walakinin zirul ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan, sai kasa ɗauka. An gane ko? Da annabawa Allah zai haɗa su gaba ɗaya guri ɗaya, mashayar da ake sha da Annabi, A shayar da su lokaci guda, a sakar musu, duk narkewa za su. An fahimta ko? Kowane mutum yadda Allah zai baka, gwargwadon kuwar da zaka iya ɗauka, ita Allah yake saka ma. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu tashi da imani. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kidaya mu daga cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke karantawa, wanda muka karanta shi daidai, wannan abun daga Allah ne. Wanda muka yi kuskure, dama mu masu kuskure ne, Allah ka yafe mana dan alfarmar Annabi da albarka addinin Islam. Waɗanda muka rarrasa a cikin wannan unguwa, musamman cikin satin nan an yi rashe-rashe, akwai.